Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa hukumar shirya jarabawar JAMB ta sanar da ranar fara rijistan jarabawar. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta fatattaki sansanin 'yan bindiga a jihar Kaduna, inda ta kashe biyu daga cikinsu. Sannan za ku ji cewa akwai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a Najeriya a cewar hukumar nan ta NIHSA. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa ƙasar Koriya ta Arewa ta cilla wani shu'umin makami cikin teku. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, za ku ji cewa ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Odegaard ya samu rauni a idon sawun shi. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Hukumar da ke da alhakin shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare wato JAMB ta fitar da jadawalin yadda jarabawar share fagen shiga jami'a ta UTME na bana zai kasance. Kamar yadda hukumar ta JAMB ta fitar, za a yi jarabawar ta UTME daga ranar Asabar 5 ga watan Yuni zuwa Asabar 19 ga watan Yuni. Hukumar ta kuma bayyana cewa za a fara rajistar neman izinin zana jarabawar ta bana daga ranar Alhamis 8 ga watan Afrilu zuwa ranar Asabar 15 ga watan Mayu. Haka zalika, hukumar ta JAMB ta ce babu wani ƙarin lokaci da za ta yi na siyar da fom ɗin UTME ko kuma na DE. Hukumar ta fitar da wannan sanarwar ta hannun shugabanta da ke kula da ɓangaren yada labarai wato Dr. Fabian Benjamin a ranar Laraba. Sannan sanarwar ta bayyana cewa dole duk wani ɗalibi ya tanadi lambar katin zama ɗan ƙasa wato NIN kafin ya yi rajista. JAMB ta ƙara da cewa amfani da lambar katin zama ɗan ƙasa ta NIN wajibi ne ga duk wanda ke son zana jarabawar bana ta shekara ta 2021. Ta kuma bayyana cewa za a yi rajistar jarabawar a cibiyoyin zana jarabawar 700 da ke faɗin ƙasar mu Najeriya. Dakarun rundunar Operation Thunder Strike na Division 1 da ke Kaduna sun ragargaza maɓoyar 'yan bindiga da ke yankin Buruku a ƙaramar hukumar Cikunta, jihar Kaduna. Samuel Aruwan, wato kwamishinan tsaron cikin gida na jihar, ya tabbatar da aukuwar lamarin a wata takarda da ya fitar a ranar Laraba. Kamar yadda kwamishinan ya sanar, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne har mutum biyu sun sheƙa lahira yayin samamen. Har wayo an rawaito cewa ya ƙara da cewa ayyukan rundunar sojin ya shafi ƙananan hukumomi huɗu na jihar ta Kaduna. Har wa yau kuma Mr. Aruwan ya ƙara da cewa Nasir El Rufai, wato gwamnan jihar Kaduna, ya miƙa godiyarsa ga dakarun sojin tare da jinjina musu akan nasarar da suka samu. A ranar Laraba 24 ga watan Maris shekara ta 2021, hukumar nan ta NIHSA da ke lura da sha'anin ruwa na ƙasa ta bayyana cewa za a gamu da ambaliya a shekarar nan. NIHSA ta yi kira ga gwamnatocin Najeriya su tashi tsaye kana su shirya wa ambaliyar da ke tafe. Darakta janar na hukumar ta NIHSA, Clement Nze, ya ba da wannan sanarwa ne maras daɗi a lokacin da ya kira taron manema labarai a birnin tarayya Abuja. Clement Nze yake cewa ambaliyar da za a yi za ta addabi jihohin Najeriya ne saboda a nan ne duk ruwan da ya taso daga sauran ƙasashen Afirka tara ya tsaya. Ruwan da ya taso daga ƙasashen Benin, Burkina Faso, Kamaru, Chadi, Cote d'Ivoire, Guinea, Mali da Niger duk ya tike ne a kogin Najeriya, wanda hakan ke jawo ambaliya. Hukumar ta ba da shawarar a riƙa gina hanyoyin ruwa, a gyara kwatoci da bola. Haka zalika an buƙaci Mutane su cire ciyayi da tarkace da ke hanyoyin ruwa. Mr. Clement Nze yake cewa ambaliya ta zama ruwan dare a Najeriya tun shekarar 2012, lokacin da aka gamu da babbar musibar da ba a taɓa gani ba a faɗin ƙasar. A cewar Mr. Nze, an yi asarar rayukan ɗaruruwan mutane da kayan biliyoyin naira, sannan mutane da dama sun koma ba su da matsuguni a sakamakon wannan ambaliya. A bara, idan za a iya tunawa dai, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ce za a yi ambaliyar ruwan sama a ƙananan hukumomi 102 da ke jihohi 28 na Najeriya. A jawabin da daraktan ya gabatar, ya ce sun yi hasashen wannan ne sakamakon rahoton da ma'aikatar lura da harkokin ruwa a Najeriya ta fitar, wato NIHSA a taƙaice. Waɗanda suka yi garkuwa da wasu malaman makarantar firamare ta UBE a Rama da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna sun nemi a basu naira miliyan 15 kuɗin fansa kafin su saki malaman. 'Yan bindigan a ranar Litinin, wato 15 ga watan Maris na shekara ta 2021, suka afkawa makarantar ta UBE, suka yi awon gaba da malamai uku da yara maza uku daga wani ajin firamare jim kaɗan bayan taron safe na makarantar. Malaman makarantar daga baya sun bayyana cewa daga baya yaran uku sun tsere daga hannun 'yan bindigan. Duk da haka, an tattaro daga majiyar dangin malaman da aka sace cewa 'yan bindigan sun tuntuɓe su kuma suna neman a basu naira miliyan 15. Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana sunayen malaman da aka sace da suka hada da Umar Hassan, Rabiu Salisu da Bala Adamu. Da yake magana da manema labarai, Abubakar Husaini, wanda ɗan uwansa Rabiu Salisu na ɗaya daga cikin malaman da aka yi awon gaba da su, ya ce 'yan bindigar sun nace kan biyan naira miliyan 5 ga kowannensu kafin a sako su. Ƙungiyar Gamayyar Masana Tsaro ta Najeriya CCNSE a ranar Laraba ta caccaki hafsoshin tsaron ƙasar nan da suka zaɓi su dinga aiki daga Abuja, a inda suka buƙace su da su koma yankin arewa maso gabas tsakiyar inda rashin tsaro ya fi kamari a ƙasar nan. An rawaito cewa ƙungiyar ta nuna damuwarta ta yadda watanni 2 da hawan sabbin hafsoshin tsaron amma koyaushe rashin tsaro ƙara kamari yake yi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Farfesa Otedola Adekunle da sakataren ƙungiyar na ƙasa wato Dr. Chris Aklo sun ƙalubalanci shugabannin tsaron da su tashi su tsaya kan nauyin da aka ɗora musu, ganin cewa watanni 2 sun isa a fara ganin alamun shawo kan matsalar tsaro. Ƙungiyar har wa yau ta ce tun bayan da aka naɗa su a ranar 26 ga watan Janairun shekara ta 2021 sun tsammaci cewa zuwa yanzu sun ga alamun garan bawul a tsaron ƙasar. Ta ci gaba da cewa amma abin takaici shine yadda rashin tsaron ke ci gaba da tsananta. Sannan sun koka da yadda ɗalibai 39 na kwalejin horar da aikin noma da gandun dabbobi na Kaduna tare da wasu suke hannun 'yan bindigan. Har wayo sun ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da makonni 6 daga ranar da aka yi bikin naɗa su a kan yana son ganin canji, amma a gaskiya komai tsananta yake yi. Daga ƙarshe suka ce 'yan Najeriya sun gaji kuma suna son ganin sakamakon cikin gaggawa. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya amince a yi tattaunawar kawo zaman lafiya da 'yan ta'adda. Gwamnan ya roƙi gwamnatin tarayya da su haɗa kai su shirya tsari mai kyau na kawo zaman lafiya ta hanyar tattaunawa da 'yan fashin don kawo ƙarshen duk ta'addanci a faɗin jihar. Matawalle ya yi wannan kiran ne yayin da ya karɓi baƙoncin wakilan gwamnatin tarayya waɗanda alƙalin alƙalai na ƙasa kuma ministan shari'a wato Abubakar Malami ya jagoranta. Wakilan sun kawo ziyara ne dai a jihar kan lamarin gobara da ta tashi a kasuwar Tudun Wada da ke babban birnin jihar Gusau. A cewar Matawalle, duk wasu tashe-tashen hankula da ke da alaƙa da ƙabilanci za a iya kawar da su ta hanyar tattaunawa. Sannan ya bayyana cewa misalin tattaunawar da aka yi don kawo zaman lafiya a baya ita ce wacce aka yi da tsagerun yankin nan na Niger Delta, kuma matuƙar aka yi irin wannan a yanayin da muke ciki na farmakin 'yan bindiga a jihar Zamfara da kuma yankin arewa maso yamma, to za a kawo ƙarshen lamarin. Ya kuma ƙara da cewa duk da Gwamnatinsa na yaƙi da ta'addanci a jihar, kuma tana shirya tsaruka masu kyau ga matasa da mata, musamman waɗanda rashin tsaron ya shafa. A bayaninsa, Malami ya yaba wa gwamnan kan yadda yake ƙoƙarin fuskantar matsalar tsaron jihar, wanda ya ce ya fara ba da sakamako mai kyau. Ministan ya kuma bayyana ƙudurin gwamnatin tarayya na haɗa hannu da gwamnatin jiha don taimakawa waɗanda lamarin gobarar ta shafa. Ya kuma ƙara da cewa shugaban ƙasa ya ba ma ministan ma'aikatar jin ƙai da walwalar al'umma umarnin duba abubuwan da suka faru da kuma kawo agajin gaggawa ga 'yan kasuwar da lamarin ya shafa. To sai kuma labarin ƙetare. Sojojin ƙasar Koriya ta Kudu sun sanar da cewa makwabciyarta Koriya ta Arewa ta cilla wani shi'umin makami cikin teku da duku-duku na ranar Alhamis, wanda karon farko kenan tana cilla irin wannan makami a ƙarƙashin gwamnatin Amurka ta yanzu, wato shugaba Joe Biden. Da jimawa ƙasar Koriya ta Arewa na da daɗaɗɗen tarihin gwajin shi'uman makamai da take ƙerawa. Babban hafsan sojan Koriya ta Kudu ya faɗi cikin wata sanarwa cewa lalle makwabciyar nata ta harba makamin wanda ba su tantance irinsa ba. Shi ma Prime Ministan ƙasar Japan Yoshihide Suga ya faɗi cewa makamai biyu Koriya ta Arewa ta harba a ranar Alhamis. Ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai ganin irin tsokana da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yi tare da harba irin waɗannan makamai ba bisa ƙa'ida ba. To sai kuma labarin wasanni. Dan wasan ƙungiyar Arsenal Martin Odegaard ya fice daga filin wasa a latilas sakamakon rauni da ya samu a idon sawunsa a lokacin da suke buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da ƙasar Gibraltar. Dan wasan gaban, wanda ya kasance aro ne ga Gunners ɗin daga Real Madrid, ya gurɗe idon sawunsa na dama ne a zangon farko na murza leda, kana daga bisani aka canza shi da James Peter Hodge. Odegaard, wanda aka bashi kaftin ɗin tawagar ƙasar Norway, ya samu raunin ne mintuna 5 kafin tafiya hutun rabin lokaci domin samun kulawa, sannan ya koma fili bayan dawowa daga hutun rabin lokacin. Odegaard dai yana taka rawar gani tun da ya koma ƙungiyar Arsenal daga Real Madrid a watan Janairu, kuma ya kasance jigo na samun nasara ƙarƙashin Mikel Arteta a kakar wannan shekarar ta 2021. Gangamin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na Wales dai an fara shi da samun nasara, yayin da ƙasar Belgium ta zura kwallaye 3-1 a kan Leuven. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.